Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uqbatu bin Amir, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wata rana ya nemi wasiya daga bakin manzon Allah. Ya ce masa, man najatu, mecece tsira ga musulmi ya Rasulullahi a ranar tashin kiyama? Man najatu? Qultu ya Rasulullahi man najatu? Na yi tambaya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ce masa, ya Rasulallah, mecece tsira ga ɗan adam a nan duniya da kuma ranar tashin kiyama? Faƙala, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, amsik alaika lisanaka, ka tsare harshenka, wal yasa'ka baituka, kuma gidanka ya ishe ka, musamman a lokacin fitina tsakanin musulmai, ya zamanto baka da wata mafaka face gidanka. Ka fi yawaita zama a gida fiye da fita cikin jama'a, wannan shine tsira gare ka. Ka duba Faidul Qadir, mujallad na 2, shafi na 245. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, wabki ala khati'atika, kuma ka riƙa yin kuka a bisa zunubinka. Wannan hadisi yana cikin Sunan Turmizi, hadisi na 2406, Sahihu Targhib, hadisi na 2741, Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 890. Sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nemi wasiya daga bakin manzon Allah. Man najatu ya Rasulallah? Mecece tsira ga ɗan adam ya ma'aikin Allah? Menene mutum zai riƙe idan ya yi riko da wannan abin zai samu tsira a nan duniya da kuma ranar tashin kiyama? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa abubuwa guda uku. Da farko, amlik alaika lisanaka ko amsik alaika lisanaka, kowace riwaya ta inganta daga manzon Allah. Annabi ya ce ka tsare harshenka idan kana son ka tsira a nan duniya da kuma ranar tashin kiyama. Na biyu, zama gidanka ya ishe ka. Sannan na uku, ka riƙa yin kuka a bisa zunubin da ka aikata a wannan duniya. Idan ka ɗauki wannan hadisi da kyau, tunda hadisi ne da ya tabbata daga bakin Annabi Muhammad, idan ka lura da shi da kyau za ka ga cewa Annabi yana mana umarni ne mu ringa kuka akan laifukan da muke aikatawa a wannan duniya. Mu riƙa yin kuka, kuma wannan kuka shine tsira ga ɗan adam, in ji Annabi Muhammad. Wannan ita ce nasiha ta ga 'yan uwa a nan Gombe a wannan rana ta 14 ga watan Safar, hijira na da shekara 1431. Walimar 'yan uwa waɗanda suka samu aure a wannan rana, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya sa albarka a cikin aurensu. Jama'a, tawali'u da ke cikin zuciya shi ke sanyawa ido ya fitar da ƙwalla, wanda in babu tawali'u ba a samun ƙwalla da zai fito daga idanun mutum. Matuƙar babu tawali'u a zuciya, to ba ka iya yin kuka saboda tsoron Allah. Wannan dalili yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi riko da wata addu'a da yake yin ta a koda yaushe. Allahumma inni a'udhu bika min qalbin la yakhsha'u, wa min nafsin la tashba'u, wa min ilmin la yanfa'u, wa min da'watin la yustajabu laha. Hadisin al-Imam Muslim, hadisi na 2722. Manzon Allah yana neman tsarin Allah tabaraka wa ta'ala kada ya samu zuciyar da babu tawali'u a cikinta. Domin zuciyar da babu tawali'u a cikinta ita ce zuciyar da yana da wuya mai ita ka samu yana kuka a saboda tunanin zunubinsa. Wannan magana, jama'a, ba magana ce ta yau ba. Magana cewa mu yawaita kuka saboda tunanin zunubinmu ba magana ce ta yau ba, kuma ba magana ce ma ta Annabi Muhammad kaɗai ba.
A suratul Najmi Allah ya ce, haza nazirun minan nuzuril ula.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذا نذير من النذر الأولى.
Allah ya ce wannan mai gargaɗi ne Annabi Muhammad, yana kama da masu gargaɗi da suka gabace shi na farko, annabawan da Allah Maɗaukaki ya turo. Maganar da manzon Allah ya zo da ita ba sabuwa ba ce a duniya. Abin da annabi ya faɗa shine abin da duk wani annabin Allah ya faɗa gabaninsa. Me ya ce a gaba?
أزفت الآزفة.
Mai matsowa ita ce tashin kiyama, ta matso. Laisa laha.
ليس لها من دون الله كاشفة.
Babu wanda ke sanin al'amarinta in banda Allah, shi kaɗai yake yaye sirrin da ke cikinta. Afa min hazal hadisi.
أفمن هذا الحديث تعجبون.
Allah ya ce yanzu wannan labari kuke mamakin sa. Me ya ce a gaba?
وتضحكون ولا تبكون.
Wai har ma dariya kuke, ba kwa kuka.
وأنتم سامدون.
Allah ya ce kuna tashar holiya. Fasjudu lillahi wa abudu.
فاسجدوا لله وعبدوا.
Ku yi ma Allah sujuda kuma ku riƙa bautansa. Jama'a, magana cewa mu tuna zunubin mu mu fashe da kuka ba sabuwar magana ba ce a duniya. Haza nazirun minan nuzuril ula. Azifatil azifa, ita kiyama ta fa matso ya ku ‘yan uwa. Ko shekara 1000 aka baka, yau da gobe ana zarewa. Bahaushe ya ce zara bai barin dami. Laisa laha min dunillahi kashifa. Afa min hazal hadisi ta'jabuna wa tabhakuna wa la tabkun. Har kuke dariya ba kwa kuka, ba ku tunanin makomarku a ranar tashin kiyama. Wallahi lokacin da Annabi Muhammad ya karanta ayoyin nan, inji al-Imam al-Baihaqi a hadisin Abu Huraira, yana cikin Shu'abul Iman, baka ashabu suffa, sahabban manzon Allah suka fashe da kuka, hatta jarat dumu'uhum ala hududihim, sai da hawaye ya dinga gudana akan kumatunsu. Falamma sami'a Rasulullahi baka ma'ahum, lokacin da manzon Allah ya ji wannan kuka, shi ma sai ya fashe da kuka kamar yadda suke yi. Annabi Muhammad sun fashe da kuka a lokacin da annabi ya karanta musu waɗannan ayoyi na suratul Najm. Lokacin da suke kuka, in ji Abu Huraira, sami'a Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji kukan da suke yi, baka ma'ahum, sai annabi shi ma ya fashe da kuka. Fa baka yana bi buka'ihi. Abu Huraira ya ce sauran sahabbai gaba ɗaya suka fashe da kuka saboda ganin kukan Annabi Muhammad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta masa sahabbai waɗannan ayoyi na suratul Najmi don ya tunatar da su babban al'amari da ke gabansu, shine al'amari na kiyama, wanda duk ɗan adam ya sani. Abu Ja'far at-Tabari a tafsirinsa Jami'ul Bayan an ta'wili ayil Qur'an, mujallar na 27, shafi na 82, da yake fassara waɗannan ayoyi ya ce la tabkuna bimma fihi min alwa'idi li ahli ma'asi Allah. Abin mamaki, kun san da cewa kiyama tana gaban ku amma ba kwa kuka, ba kwa yin kuka domin tunanin irin alkawarin da Allah ya yi ma waɗanda suka saba masa. Wa antum min ahli ma'asihi, gashi kuwa kuna cikin waɗanda suke saba ma Allah Maɗaukaki. Wa antum samiduna, kuna ta wasa. Wa antum lahuna amma fihi min al-ibari wa dhikri mu'riduna an ayatihi. Jama'a suna tashar holiya, sun saki jiki, babu ruwansu da al'amari na kiyama, in ji al-Imam Tabari a cikin tafsirinsa. Jama'a mu lura, kuka da kuke gani yana cikin sunnonin Annabi Muhammad. Kuma wallahi jama'a, hanya ce ta tsira ga bawa game da firgita da tashin hankali da zai samu ɗan adam a ranar tashin kiyama. Kan mu manta hadisin da al-Imam al-Bukhari da kuma al-Imam Muslim suka ruwaito. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce, sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la dhilla illa zilluhu. Akwai mutane bakwai waɗanda za su shiga inuwan al'arshi a ranar tashin kiyama. Allah ka sa muna ciki. Mutum bakwai, in ji Annabi Muhammad.
Za su shiga inuwar al'arshi a ranar tashin kiyama. Imamun adilun, na farkonsu shine shugaba mai adalci. Wa shabun nasha'a fi ibadatillahi ta'ala, da saurayi da ya taso cikin bautan Allah. Idan ka samu kanka cikin matasa waɗanda suke ibada, sai ka yi ma Allah Maɗaukaki godiya, domin haƙiƙa wata ni'ima ce mai girma wanda ba kowa yake samunta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulun qalbuhu mu'alliqun bil masajid, da mutumin da zuciyarsa ta ta'allaka da masallatai, yana sha'awar shiga masallaci don ibada. Wa rajulan tahabba fillah, da mutane biyu da suke son juna saboda Allah, ba duniya ce ta haɗa su ba, addinin Allah shi yasa suke son juna. Waɗannan mutane suna shiga inuwar Allah a ranar tashin kiyama, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, abin da ke haɗa su kenan son addini, haka kuma shi yake raba su. Manzon Allah ya ce wa rajulun da athu imra'atun zatu mansabin wa jamalin, da matar da wani mutum ya kira ta, wannan mata ga kyau ga matsayi. Faƙala inni akhafu Allah, sai ya ce ina tsoron Allah, ba zan yi zina da ke ba. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mutumin da ya ɗauki sadaka ya bayar, saboda ɓoye sadakan nan hannunsa na hagu bai san abin da daman shi ya bayar ba. Wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. Annabi Muhammad ya ce mutum na bakwai shine wanda ya tuna Allah a ɓoye, sai idanunsa suka zubar da ƙwalla saboda tunanin haɗuwarsa da Allah a ranar tashin kiyama. Muttafaqun alaihi. Don haka kuka yana cikin sababi da ke sa bawa ya tsira daga fitina da musiba da tashin hankali da ke filin hisabi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafinsa Al-Wabil Sayyib, shafi na 99, ya ce inna fil qalbi qaswa la yuzibuha illa dhikrullahi ta'ala. Zuciya takan ƙeƙashe ta bushe, babu abin da ke sa zuciyar nan ta yi laushi banda zikirin Allah Maɗaukaki. Tunanin Allah shi ke sa zuciya ta samu tawali'u. Fayanbaghi lil abdi an yudawi qaswata qalbihi bi zikrillahi ta'ala. Ya kamata bawa ya dinga jinyar zuciyarsa. Da me ake jinyar zuciya? Shine da tunanin al'amarin Allah ta'ala, yadda za a haɗu da shi a ranar tashin kiyama. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo labarin Hammad bin Zaidi anil Mu'alla bin Ziyad. Wani mutum yake tambayan Al-Hasan al-Basri: ya Aba Sa'id, ashku ilayka qaswata qalbi. Gafarta malam, ina koka zuciyata ta ƙeƙashe, don kuwa ina ganin raunin imani. Al-Hasan al-Basri ya ce masa: azifu bi zikiri, in kana son zuciyarka ta narke sai ka yi mata zikiri, ka tuna girman Allah, ka tuna haɗuwanka da Allah Maɗaukaki. Ya ce li'annal qalba kullama ishtaddat bihi al-ghafla, ita zuciya duk sa'ilin da aka samu rafkannuwa, ishtaddat bihi al-qaswa, sai ta daɗa ƙeƙashewa. Fa idza zakara Allah ta'ala, lokacin da mutum ya tuna al'amarin Allah, zabat tilka al-qaswa kama yadubu ar-rasasu fi an-nar. Fama uzibat qaswatul qulubi bimisli zikrillahi azza wa jalla. Babu abin da ke sa zuciya ta samu tawali'u kamar zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda yake yin tawali'u shine ake samunsa har yana iya kuka saboda tsoron Allah. Su ne fa waɗanda a gidan aljanna Allah yake ba mu labarin su a suratu Tur: wa aqbala ba'dhum ala ba'd yatasaalu.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Wa aqbala ba'dhum ala ba'din, yan aljanna, Allah ka samu ne, sun fuskanci juna a gidan aljanna suna tambayan juna, ana hira, me suke cewa?
قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين.
Qalu, suke cewa inna kunna qablu fi ahlina mushfiqina, mun kasance a duniya, a lokacin da muke duniya mun kasance cikin iyalanmu Muna cikin tsoro a ko da yaushe. Tunaninmu haɗuwarmu da Allah Maɗaukaki, shin yaya za mu samu kawunanmu a ranar tashin kiyama? Muna cikin waɗanda za su tsira kuwa? ‘Yan aljanna ke wannan hira, suna cewa rayuwarmu ta duniya mun yi ta a cikin tsoro, mun yi ta a cikin fargaba, kullum tunani muke ba za mu tsira ba. Me ya faru? Famanna Allahu alaina.
فمن الله علينا وقنا عذاب السموم.
Famanna Allahu alaina, sai Allah Maɗaukaki ya mana falalarsa. Kaga ba sa nuna cewa ayyukansu ne ya kai su gidan aljanna, suna nuna cewa rahama ce ta Allah Maɗaukaki. Wa waqana azabas samum, kuma ya mana kariya daga azaba na wutar jahannama, bismi ma'ana hucin wutar jahannama. Inna kunna min qablu nad'uhu.
إنا كنا من قبل ندعوه أنه هو البر الرحيم.
Inna kunna min qablu, mun kasance kafin wannan rana lokacin da muke duniya, nad'uhu, addu'a muke ta yi ka'in da na'in, babu dare ba rana, kullum addu'a muke, Allah Allah ka samu tsira a ranar tashin kiyama. Innahu huwal barrur rahim, lalle shi Allah mai kirki ne, Allah mai jin kai ne. Wannan ita ce siffan 'yan aljanna. Rayuwarsu ta duniya rayuwa ce da take cikin tsoro da firgici, sannan kullum suna addu'a, Allah ka samu tsira a kiyama. Masruq rahimahullahu ta'ala yake cewa Nana Aisha matar Annabi Muhammad, lokacin da ta karanta wannan aya take addu'a da ta ce famanna Allahu alaina wa waqana azabas samum. Matar Annabi Muhammad ta karanta waɗannan ayoyi na suratu Tur, hira da 'yan aljanna suke yi, suna bayanin yadda siffar rayuwarsu ta duniya ta kasance, suna cikin fargaba da tashin hankali saboda rashin sanin makomarsu a kiyama. Kullum suna addu'a. Lokacin da Aisha ta karanta fa bakat, ya ce sai ta fashe da kuka, matar Annabi Muhammad. Nana Aisha ta fashe da kuka, wa qalat, ta ce rabbi munna wa qini azabas samum. Ya Allah, kai min wannan falala ka tseratar da ni daga hucin wutar jahannama a ranar tashin kiyama. Jama'a, mataki na farko ga wanda ke son ya samu wannan siffa na kuka wadda sunna ce ta Annabi Muhammad, to akwai buƙatar ya lizimci addu'a. Yanda 'yan aljanna suke faɗa, inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barrur rahim. Ka riƙa addu'a yadda manzon Allah yake yi. Allahumma ja'alna min alladhina yabkuna min khashyatika ya rabbal alamin. Me yasa muke buƙatar kuka? Muke cewa kuka saboda tunanin al'amarin Allah sunna ce ta Annabi Muhammad. Me yasa ake buƙatar musulmi a samu yana da wannan siffa? Saboda falalan da kuka yake da shi a wajen Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbatar mana cewa la yaliju nara rajulun baka min khashyati Allah hatta ya'uda labanu fi dar'i. Mutumin da ya iya kuka saboda tsoron Allah, wannan mutumin ba zai shiga wuta ba, sai fa idan madara ya iya komawa maman dabban da aka matsa. Zai yiwu? Duk wanda ya iya fitar da ƙwalla saboda tunanin haɗuwarsa da Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wannan mutumin bai shiga wuta. Wala yajtami'u gubarun fi sabilillahi wa dukhanu jahannam. Ƙura da ta samu bawa a hanya ta Allah Maɗaukaki, imma a hanyarsa na tafiya wa'azi, imma a hanyarsa na tafiya jihadi, wannan ƙura ba ta haɗuwa da hayaƙin wutar jahannama, in ji Annabi Muhammad. Ka duba Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 633. Don haka a cikin Tuhfatul Ahwazi, mujallar na 5, shafi na 16, malamin yake bayanin wannan misali da Annabi ya yi da mutumin da ya iya kuka saboda tunanin haɗuwansa da Allah. Manzon Allah ya ba da misalin cewa wannan mutumin ba zai shiga wuta ba sai fa idan madara ko nono ya iya komawa maman dabban da aka matsa daga jikinta. Yake cewa haza min babi ta'liqi bil muhal.
Kamar annabi yana gaya maka ne, ba zai taɓa yiwuwa mutumin da ya yi kuka saboda tunanin girman Allah ya shiga wuta ba. Bi ma'ana mustahilin, abu ne wanda bai yiwuwa, kamar misalin da Allah ya ba da yake cewa hatta ya lijal jamal fi sammil khiyat, sai fa idan raƙumi ya iya shiga ta hujin allura. Wannan shi yasa malamai suke cewa sunna ce mai falala a samu musulmi yana iya kuka saboda tunanin haɗuwarsa da Allah a ranar tashin kiyama. Sannan akwai hadisin da ke Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 639. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ainani la tamassuhuma nar, akwai wasu idanu guda biyu waɗanda wuta ba za ta shafe su ba a ranar tashin kiyama. Ainun bakad min khashyatillah, da idon da ya fashe da kuka saboda tsoron Allah, wa ainun batat taharusu fi sabilillah, da idon da ya kwana yana tsare bi ma'ana bayan Allah lokacin da aka tafi jihadi. Allah Maɗaukaki ya haramta ma wuta ta ci waɗannan idanun guda biyu, idon da ya iya kuka saboda tunanin haɗuwansa da Allah Maɗaukaki, da kuma idon da ya yi gadi ya yi tsaron rayukan musulmai. An tafi jihadi, wannan mutumin ya samu daman kariya gadin musulmai da suke wannan fili. Manzon Allah ya ce yadda ya kwana babu bacci, haka nan zai kwana cikin ni'ima a gidan aljanna, wuta ba ta taɓa shi. Yana kama da riwaya ta al-Imam Ahmad da take cikin al-Musnad: hurimatin nar ala ainin bakan min khashiyatillah. Allah ya haramta ma wuta ta ci mutumin da ya iya kuka saboda tsoron Allah. Abu Umama al-Bahili, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce: laisa shay'un ahabba ila Allah min qatratayn, babu abin da Allah ya fi so kaman ɗigo guda biyu, wa asaraini, da taku guda biyu. Qatratu min dumu'in khashiyatillah, yake cewa ɗigon da aka samu ya faɗi saboda hawaye, kuka da aka yi saboda tunanin Allah, wa qatratu damin tuhraqu fi sabilillah, da ɗigon jini da aka zubar a hanyar Allah Maɗaukaki. Waɗannan ɗigo guda biyu su ne abin da Allah Maɗaukaki ya fi so a duniya, in ji Annabi Muhammad. Wa ammal afarani, taku guda biyu da Allah ya fi so, fa afarun fi sabilillah, takun da kai ka tafi wa'azi, takun da kai ka tafi jihadi, wannan takun Allah Maɗaukaki yana son shi. Wa afarun fi faridatin min fara'idillah, da takun da kai saboda zuwa sauke farilla, ko dai ka tafi aikin haji ko kuma ka tafi masallaci don a yi sallah tare da kai, in ji Shekul Islam Ibn Taymiyya. Wannan yana gwada falalan mutumin da ya iya kuka saboda tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk da shike malaman sunna sun yi bayani kukan iri-iri ne, kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa rahama. Ka duba Zadul Ma'ad, mujallad na farko, shafi na 184. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ƙirga kuka daban-daban har kashi 10. Akwai buka'ul khawfi, kuka da mutum yake saboda tsoro. Akwai buka'ur rahma, kuka da mutum yake yi saboda tausayi, ba wai yayi kukan nan saboda wani abu ba illa tausayi da ya same shi. Wannan fi'ilun baziri la yamlikul insan, abin da dan iya mallakan kansa a kan shi. Al'amari ne ya auku wanda akwai buƙatar ka tausaya, sai ka fashe da kuka a kai. Wannan wani nau'i ne na kuka da ɗan adam kan iya yi. Sannan ya ba da misali da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda manzon Allah yake cewa: inna Allah la yu'azzibu bi dam'il ayni wala bi huznil qalbi, walakin yu'azzibu bi hadha, wa ashara ila lisanihi, aw yarham. Allah bai yin azaba saboda kuka da ya fito daga idon mutum a dalilin wani abu da ya yi misali na tausayi, amma Allah yana ma mutum azaba saboda abin da harshensa ya furta, ko Allah Maɗaukaki ya tausaya ma bawa saboda abin da harshensa ya furta. Kaga wannan yana gwada nau'i ne na kuka wanda ɗan adam yake yi saboda tausayi. Ya ce akwai buka'ul mahabba, kuka saboda soyayya. Soyayya in ta tsananta mutum yakan iya kuka. Akwai kuka na farin ciki da murna saboda ɗoki da jin daɗin aukuwan wani al'amari, mutum ya fashe da kuka. Akwai buka'ul jaza'i, sannan akwai kuka na karaya.
Bi ma'ana karayan zuciya, ko dai mutum ya ji rauni ko wata musiba ta aukan masa ya fashe da kuka. Sannan ya ce akwai kuka na munafinci wanda mutum yana yin sa ne da idansa, tadma'ul ayn wal qalbu qasin, idansa na kuka amma zuciyarsa tana nan a kekashe. Misali da 'yan uwan Annabi Yusuf, lokacin da suka tafi da Annabi Yusuf suka yi ƙoƙarin hallaka shi, da suka dawo Allah ya ce wa ja'u aba'um isha'an yabkun.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Allah ya ce wa ja'u abahum isha'an yabkun, sai gashi sun dawo da yamma sun zo ga mahaifinsu suna kuka. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ba da misali da wannan kuka na 'yan uwan Annabi Yusuf, ya ce kuka ne na munafinci. Don haka malamai suke cewa ba a karɓan kuka na mutumin da ke da laifi. Ɓarawo ya fashe da kuka a kotu lokacin da za a yanke mar hukunci, wannan kuka na munafinci ne. Sannan akwai albuka'ul musta'ar wal buka wal musta'jaru alaihi. Larabawa suna da wata al'ada, suna adashen kuka. Don wata musiba ta aukan ne sai ka zo mai ta rusa ihu, to ina bin ka bashi, ranar da kai ma ya auku to sai in zo. Wannan al'ada ce da ta wanzu a cikin Larabawa kafin zuwan Annabi Muhammad. Musulunci ya haramta. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce waɗannan nau'ukan kuka kowane da dalilinsa. Kukan da ake magana a kai shine kukan da mutum ya yi saboda tunanin haɗuwarsa da Allah Maɗaukaki. Yana dacewa da maganar wani malami Yazidu bin Maisara inda yake cewa albuka'u min sab'ati ashiya, albuka'u min al-farah wal buka'u min al-huzni wal faza'i wal riya wal waja'i wash shukri wa buka'un min khashyati Allah. Kuka yana nan daban-daban, ya ce cikinsu akwai kuka da mutum ke yi saboda farin ciki, wani ya fashe da kuka saboda bakin ciki, wani ya fashe da kuka saboda karayar zuciya, wani ya fashe da kuka saboda riya, yayi ne don a gani. Sannan akwai wanda ke kuka saboda zafin ciwo, wani kuma daɗi yakan sa shi kuka. In kai masa alkhairi sai ya kasa maka godiya, kawai sai dai kaga ƙwalla yana fito masa. Ya ce to na ƙarshen su shine albuka'u min khashyatillah, kuka da ɗan adam yayi saboda tsoron Allah. Fadhalika allazi tudfi'u ad-dam'atu minha amsal al-buhuri minan nar. Kaga ɗigo guda da ke fita daga idon musulmi saboda tunanin haɗuwarsa da Allah, ɗigon ƙwalla ɗaya da za a dubi azabar wutan jahannama da ta kai girman kogi, wannan ɗigo ɗaya ɗin yana bishe ta. Allahumma ja'alna min alladhina yabkuna min khashyatika ya rabbal alamin. Babu ko shakka kukan nan sunna ce ta Annabi Muhammad. Me yasa? Saboda Annabi ya faɗa, inni la'arju an akuna akhshakum lillah, ina fatan na fi kowane daga cikin ku tsoron Allah. Babu wanda zai ce ya kai Annabi Muhammad tsoron Allah. Wanda ya fi mu sanin Allah shine Annabi Muhammad. Wanda ya fi ka sanin Allah dole ya fi ka tsoronsa. Aqra'u alayka wa alayka unzila, in karanta maka alqur'ani alhali kai aka saukar maka da littafin. Sai manzon Allah ya ce inni uhibbu an asma'ahu min gairi, ni ina son in ji karatun daga bakin wani ba ni ba. Inni ashtahi an asma'ahu min gairi. Fa qara'tu alaihi suratan nisa. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na karanta masa suratul nisa'i har dai na iso ayan nan ta 40, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, yaya al'amari zai kasance a ranar tashin kiyama lokacin da muke zuwa da mai shaida akan kowace al'umma. Waji'ina bika ala ha'ula'i shahida, sai muka zo da kai, kai ne mai shaida akan waɗannan. Subhanallah. Abdullahi dan Mas'udu ya ce rafa'tu ra'si, in ɗaga kaina, au ga mazani rajulin ila jambi. Wata riwayar aka ce wani mutum ne da ke gefensa ya taɓa shi, bi ma'ana ka dakata da karatun ka nan, don ko ya sa manzon Allah ya fashe da kuka.
Kala, wata riwaya annabi ke ce masa: hasbuka al'ana, yanzu kan karatun ya isa, dakata, dakata, dakata. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Magana ta kiyama. Faltafattu ilaihi, in waiga in dubi Annabi Muhammad, fa idza ainahu tazrifani, sai ga idanunsa suna zubar da kwalla. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 4763, Sahihu Muslim hadisi na 800. Haka nan Abdullahi bin Shikhkhir radiyallahu anhu ya ce ataitu Rasulallah, na zo ga Annabi Muhammad, wa huwa yusalli, na tarar da shi yana sallah, wa li jawfihi azizun ka azizil mirjali min al-buka. Yace wallahi yadda na tarar da manzon Allah yana kuka, cikinsa yana wata ƙara, ƙirjinsa na ƙara. In kana son ka san siffan ƙaran, kamar a sa tukunya akan wuta lokacin da ruwa ya tafasa, yaya kake jin ƙaran? Yace wallahi haka na ji ƙirjin manzon Allah yana yi saboda tsananin kuka. Ka duba Sahihu Targhib hadisi na 544, Silsilatu Sahiha hadisi na 68, da Sahihul Jami'i Sagir. Misali na uku shine labarin Ata'u, yana cikin tabi'ai, ya ce dakhaltu ana wa Ubaidu bin Umair ala Aisha. Wata rana, abin ya auku bayan rasuwar Annabi Muhammad. Ata'u ya ce da ni da Ubaidu bin Umair sai muka je gidan Nana Aisha, matar manzon Allah. Muka shigo wajenta. Faqala Ibnu Umair, Ibnu Umair ya ce wa matar Annabi Muhammad: haddisina bi a'jabi shay'in ra'aitihi min Rasulillah, ki ba mu labarin abu mafi ban mamaki da kika gani tsawon zaman da kika yi da Annabi Muhammad. Kaga tabi'ai suna da ƙoƙari, suna so su san abin da yake mafi ban mamaki da Annabi ya yi a rayuwarsa, suna so su san abu mafi ban sha'awa da Annabi ya yi. Abin da ya kawo su a wannan rana wajen Aisha, ta ba su labarin abin da ita ta gani mafi ban mamaki game da halin manzon Allah. Matarsa ce, ta zauna da manzon Allah shekaru da yawa, don haka ta ga abubuwa da dama game da halayyar Annabi Muhammad. Abin da suke son ta ba su labari shine a'jabu shay'in, abin da yafi ban mamaki. Wallahi tambayan da suka yi kanta gama take da wuya, fa baka sai Aisha ta fashe da kuka. An tuna mata Annabi Muhammad. Wa qalat, tace qama laylatan min al-layali, wata rana Annabi yana kwana a ɗaki na, muna kwance a shimfiɗa cikin dare can sai manzon Allah ya zauna. Faƙala, ya ce min: ya Aisha, zarini a ta'abbadu li rabbi, ya ke Aisha, ki banni in tashi in bauta ma Allah na. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tashi ya kama ibada ba sai da ya nemi izinin matarsa, saboda tana da hakki a kan shi. Zarini a ta'abbadu li rabbi, ki banni in bauta ma Allah mahalicci na. Qultu, Aisha tace sai na ce: wallahi inni la uhibbu qurbaka, wallahi ya Rasulallah, ina son kusantar jikinka gare ni, ko uhibbu ma yasurruka, kuma ina son abin da duk zai faranta maka rai. Gashi dai ban son ka rabu da ni, kuma ina son abin da duk zai faranta maka rai. Tunda dai ibada kake so, na baka dama. Faqama, Annabi sai ya miƙe, fatatahhara, yayi tsarki, thumma qama yusalli, ya miƙe ya kama sallah. Falam yazal yabki hatta balla hijrahu. Manzon Allah ya dinga kuka sai da cinyarsa ta jike da hawaye, in ji Aisha tana kallon shi. Thumma baka, ya dinga kuka. Falam yazal yabki, bai gushe ba kuka yake, hatta ballal arda, lokacin da ya yi sujuda sai da ƙasa ta jike da hawayen Annabi Muhammad. Ni dai ina ta kallon shi. Kuna tambaya akan abin da yake mafi ban mamaki da na gani game da halin Annabi Muhammad. To wallahi wannan ibada ta manzon Allah ita ce tafi ba da mamaki. Mutum ya dinga kuka sai cinyarsa ta jike, ya yi sujuda yana kuka sai ƙasa ta jike. Ina kallonsa ana cikin wannan hali, waje a Bilalu yu'azzinuhu bi salati, sai ga Bilal ya taho ya sanar da Annabi lokacin sallar asubahi yayi, daren ya ƙare, manzon Allah yana ta kuka. Falamma ra'ahu yabki, Bilal ya shigo sai ga manzon Allah kuka yake.
Kala ya ce, ya Rasulallah, tabki hadal buka, kake irin wannan kuka, wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar, kai da Allah ya gafarta maka zunubin gaba da na baya. Kala sai annabi ya ce masa, afala akunu abdan shakura? Idan an min wannan falala, an min gafaran zunubaina na gaba da na baya, to ai ya kamata in zama bawa mai godiya. Mai godiya ko ibada ya kamata yayi. Laqad nazalat alayya laylata ayatin, wasu ayoyi sun sauko min a wannan dare. Wailul liman qara'aha, wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar ma fiha. Kaiton mutumin da ya iya karanta su amma bai yi tunanin me suke magana akai ba. Annabi ya ce a wannan dare Allah ya saukar min da wasu ayoyi wanda duk ya karanta ayoyin nan bai yi tunani mai zurfi a kansu ba, kaiton wannan mutumin. Suratu Ala Imran aya ta 190. Inna fi khalqi samawati wal ardi.
إن في خلق السماوات والأرض والنهار لآيات لأولي الألباب.
Inna fi khalqi samawati wal ardi, lallai cikin halittar samai da ƙasa, wa ikhtilafil laili wan nahari, da saba wanda dare yake da yini, dare ya tafi yini ya zo, waɗannan abubuwa la ayatin, abubuwan lura ne, li'ulil albabi, ga masu hankali. Alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم.
Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi.
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle cikin halittar samai da ƙasa, wa ikhtilafil laili wan nahar, da saba wanda dare yake da yini, la ayatin li ulil albabi, abubuwan lura ne ga masu hankali. Allah ka samu na ciki masu la'akari da halittar Allah Tabaraka wa ta'ala. Alladhina yazkuruna Allah, suke zikirin Allah, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, a zaune, a kwance, a tsaye, zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala suke yi. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, kuma suna tunani game da halittar sammai da ƙasa. Rabbana ma khalaqta hadha batila, ya Allah baka halicci wannan saboda banza ba. Subhanaka faqina azaban nar, sarki ya tabbata gare ka ya Allah, kai mana kariya daga azabar wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta ayoyin nan bai yi tunani ba, kai tausa ka kwan kana tunawa dare da yini, halitta ta sammai da ƙasa, waɗannan abubuwa fa Allah bai yi su dan banza ba. Yana da kyau mu sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi makomai lokaci, akwai ranar haɗuwanmu da shi. Allah shi samu gane. Manzon Allah ya yi kuka saboda tausayin al'ummarsa, kamar yadda al'imamu Muslim ya ruwaito hadisi na 202, hadisin Abdullahi bin Amr bin al'asi. Ya ce wata rana annabi ya karanta wata aya ta suratu Ibrahim. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha al-balada aminan.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Wa idh qala Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, rabbi ij'al hadha al-balada aminan, ya Allah ina roƙonka wannan ƙasa, wannan gari na Makka, ka mai da shi gari mai albarka, ka mai da shi gari mai zaman lafiya. Wa junubni wa baniya, kai min kariya, ka nisantar da ni da ‘ya'yana, an na'budal asnam, kar mu koma ga bautan gumaka. Me ya ce a gaba?
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Rabbi innahunna adallanna kaseeran minan nas, ya Allah kaga gumakan nan sun fitar da mutane da yawa. Faman tabi'ani, to wanda ya bi ni cikin mutane ya amsa kira na, fa innahu minni, to yana tare da ni. Wa man asani, wanda ya saba min, to ban ce kai masa azaba ba, fa innaka ghafurur rahim, lalle kai mai yawan gafara ne mai yawan jin kai. Annabi Ibrahim yana da tausayi ga bayi. Wanda ya bi ni shine nawa, wanda ya ƙi bi na fa innaka ghafurur rahim. Annabi ya karanta wannan aya, inji Abdullahi bin Amr, ta suratu Ibrahim aya ta 36. Sannan annabi ya karanta maganar Annabi Isa alaihi salam, ma qultu lahum illa ma amartani bihi.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Lokacin da Allah ke tambayan Annabi Isa alaihi salam a ranar tashin kiyama, shin kai ne ka ce ma Kiristoci su bauta maka? Kai ka ce a bauta maka, aka bar bauta na aka koma ana bautanka? Allah ke tambayan Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa ya ce ba ni ba ne, ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ban gaya musu komi ba sai irin saƙon da ka bani. Ka ce.